الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidi Abu Ayyub Al-Ansari, da muke gabatar da karatun Riyadus Salihin, wanda wancan mako ba mu gabatar ba sakamakon rashin lafiya da ake ta fama da shi da zazzaɓi. Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki. Marasa lafiya gida da asibiti, yara da manya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana lafiyar gari da ta jiki. Bayan haka yan uwa, yau Alhamis, kamar yadda yake a duk mako muke gabatar da wannan karatu da wannan littafi mai albarka. Yau ma insha Allah za mu dora. Yau muna 9 ko 8 ga watan Rabi'i Sani, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a da shekara 1444, wanda ya daidai da 2 ko 3 ga watan 'yan albashi, shekara ta 2022. Idan ba a mance ba, a wancan karatun namu muna cikin babin da yake magana akan wato ainihin mujahada, wanda a cikinsa mun yi hadisai mun yi nisa, wanda za mu tashi akan hadisi na 7 a cikin wannan babi, hadisi kuma na 101 a cikin wannan littafi mai albarka. Wanda kafin nan Imamul Abi Huraira ya rawaito hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana nuni zuwa ga cewar mumini wanda yake lafiyayye shi fa alkhairi zuwa ga mumini wanda yake mai rauni, amma dukkaninsu suna da alkhairi. So za mu tashi, za mu dora akan hadisin da shi ma Abi Huraira ne ya rawaito shi, wanda yake cewa anhu anna Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qala, daga gare shi, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, hujibatin naru bi shahawati wa hujibatul jannatu bil makarihi. Mala yake cewa hujibatun naru bi shahawati, an kewaye wuta da abubuwan kyale-kyale, abubuwan so da sha'awa wanda rai yake so yake buri, kamar misali irin su zinan nan, kamar misali irin su shaye-shayen nan, kamar misali irin su sata, kamar misali irin su abubuwa na rashin mutunci. Zaka ga lokacin da mutum yake yana jin daɗi, abu ne na ado wanda shi yana ganin ma idan kai baka yi baka waye ba. Amma wa hujibatul jannatu bil makarihi, an kewaye wuta da abubuwan ki, ma'ana abubuwan da zaka gani ka ji kai ba za ka iya ba, kana jin kasala. Kamar misalin yanzu yin sadaka, yin haƙuri da yafiya da juriya, yin gaskiya, yin sallah da yin abubuwa wanda suke kama da haka. Zaka ga lokacin da zaka yi, shedan yana ziga ka karkayi. To zaka ga su ne wannan abubuwan da aka kewaye aljanna da su. Zaka ga lokacin da zaka tashi sallah sai ka dinga jin kasala, kai ba ma zaka iya ba, sai kuma ka ƙi din. Shi sa Allah madaukakin sarki ya ba mu misalin irin wannan a cikin Alkur'ani, yake cewa kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kutiba alaikumul qital, an rubuta wato an wajabta yaki akan ku, wato huwa kurhun lakum, amma ku ba kwa son yaƙin, ba kwa so, ba mutane sahabbai da sauran mutane ba sa so su ji an ce za a fita yaki. Amma kuma wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Allah ya ce tayyu ku ki abu, kun kyamaci abu, ba kwa son abu, amma alkhairi ne a gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, tayyi kuma ku zo kuna son abu amma sharri ne a gare ku. Zaka ji kana son abu amma ta yi ƙarshen sa sharri ne gare ka. Za ta yi ka dinga kin abu amma daga ƙarshe ka zo ya zama Wato ainihin bayan ka gama ƙinsa sai ya zama alkhairi gare ka. Kaga wannan ya ci karo da maganar da Bahaushe yake cewa duk mutumin da yake ce yana son ka, so har abada yana son ka, ko ya zo ya ce yana ƙin ka. Duk mutumin da ya ce yana ƙin ka, ko ya zo ya ce yana son ka, ƙarya yake har abada. So kaga wannan maganar ta Bahaushe ba haka take ba. Ma'ana za ka iya zuwa ka ƙi mutum, amma daga baya sai ya gano alkhairi ne. Bayan ka gano alkhairi ne a gare ka, sai kuma ka zo ka kana son sa. Bayan kuma ka gama wato son mutum, sai ka gano sharri ne tarayya ka kai da shi, sai ka ga ka zo kana ƙinsa. Ina fata an fahimta. To kaga wannan Allah madaukakin sarki mana nuni zuwa ga cewar ita abubuwan da zaka ji kana son su ta yi da ƙarshe sharri ne gare ka. Abubuwan da zaka ji kana ƙin su ta yi daga baya alkhairi ne a gare ka. Shi sa aljanna an kewaye ta da abubuwan ƙi. Ba ƙaramin jarumi ne zai iya tsayawa wajen bautar Allah yana ji yana gani ba yana so. Misali kamar yanzu da sanyi, idan muka daɗa nitsatsawa cikin sanyi, ba kowa ne zai iya jure yin alwala da yin sallar magariba da isha ba, ba kowa ne zai iya tashi yin sallar asuba ba, sai wanda yake jarumi. Sannan ba kowa ne zai iya haƙuri yana kallo wato ya ƙi saba wa Allah ba. Kamar misali masu yin zina, kaga suna jin daɗi lokacin da suke yi, kuma suna ganin abu ne mai kyau, amma kaga me abu ne wanda yake mummuna. Lokacin da mutum yake iskancinsa yana ganin abu ne na ƙaye na ado, amma kuma daga ƙarshe sai kaga ya zo yi nadama saboda wannan abin dama ƙarshensa ba shi da kyau. Shine Bahaushe yake cewa ƙarya fure take ba ta yaya, ramin ƙarya ƙurarre ne. Zaka ga duk abu na ƙarya zaka ga yana da kyau, yana ƙaye, yana walwali, amma ita kuma gaskiya fa zaka ganta gata nan gata nan, ta sha wahala, ta dauje can, ta yi waye da waye. So don haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana nuni zuwa ga cewar mu dinga tsayawa muna lura, sannan kuma mu ba wa Allah subhanahu wata'ala zaɓi a gare mu. Shi sa a dai wani gurin Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana nuni inda yake cewa wa inna hala kabiratun illa alal khashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Kaga a nan gurin Allah ya nuna mana cewar kamar misali sallah ba kowa ke iyawa ba a cikin musulmin ma, wani yana ganin kawai exercise ne, wahalar banza ce, shi ba zai iya ba. So kaga wannan Allah ya ce abu ce mai girma ga amma wato ainihin face ga waɗanda suke masu kusuri, su ne waɗanda suke rukanta hannu bibiyu, amma wanda ba haka ba sai kaga yana kallanta a wani babban abun da ba zai iya ba. Sallolin nan guda biyar, ba ma zancen na fulfuli ba, a sallolin ma guda biyar. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Idan ka koma kuma barin son zuciyar, bin kin wato ado da sauransu, kaga lokacin da Annabi Yusuf, Allah ya ƙara masa yarda, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, lokacin da wannan matar sarki Imratul Aziz kenan ta yi kiransa zuwa ga ya zo ya biya mata bukatarta, kaga aiki yayi, gashi dai abu ne mai kyau, amma saboda annabin Allah ne sai ya ki. Kaga ba kowa zai iya wannan ba. Shi sa daga cikin hadisin nan na mutum bakwai da suke cikin inuwar Ubangiji ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah, daga ciki shine akwai mutumin da mace 'yar dangi, 'yar nasaba, mai kuɗi, fara, son kowa kin wanda ya rasa, ta yi kiransa zuwa ga aikata fasadi, ya ce inni akafullah, ni ina tsoron Allah, ba zan iya aikata irin wannan ba. So wannan malam kaga manzon Allah ya mana nuni zuwa ga yana cikin ni'imar Allah. So a nan shi ma kaga idan ka kalla yake cewa qala faita qala ma'adallahi innahu rabbi ahsana maswaya. Kaga yaki ya nuna mata sam shi fa ba zai ci amana ba, ba zai yi abin da yake saƙon Allah ba. Yace kuma yana neman tsarin Allah subhanahu wata'ala. Kaga zina me zina abu ne wanda yake zaka ga a zahirinsa ado ce, amma ƙarshen sa fa muni ne, domin duk wanda ya zina za a yi da yarsa ko da yana cikin kabari. Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Allah ya rufa mana asiri. Don haka abu ne wanda yake ita aljanna a wuta an kewaye ta da abubuwan da rai yake so. Dama rai ya fi son shagaltuwa. Duk inda ran mutum yake ya fi son shagaltuwa, ya shagaltu, ya sakata, ya wala, ya shagaltu da duniya. To sai aka kewaye wuta da duk irin wannan abubuwan da rai yake so. Kaga wanda Allah ya tseratar shi kadai ne zai iya kuɓuta daga wannan sharrin da aka kewaye wuta da shi. Amma ita kuma aljanna sai aka kewaye ta da abubuwa masu nauyi wanda ba kowa zai iya ba, irin abubuwan da suka shafi ibadoji masu nauyi, irin su abin da yake na fitar da wato ainihin sadaka da sauran abubuwa irin waɗannan. Za ka ga ba kowace rai take tsayawa ta yi irin wannan ba. So sai zamanto cewar an kewaye ita kuma aljanna da abubuwan da ba kowa zai iya ba. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa fi riwayatin li Muslim, a cikin riwayar Imam Muslim yake cewa huffat, ai wato badala hujibat, ma'ana canjin cewar hujibat. To shi a ruwayar Imam Muslim sai zo huffat, duk bambancin ruwaya ne. Wa huwa ma'anahu, duk ma'anar ɗaya ce, ai bainahu wa bainaha hadha hijabu, ai ma'ana ana nufin tsakanin ita wuta ko aljanna da wannan hijabin da aka kewaye da ita. Fa iza fa'alahu da kalaha, idan mutum ya aikata wani abu wanda yake mummuna to zai shiga cikin wannan wutar, Allah ka tsare mu, ko cikin aljanna idan ya aikata abu mai kyau, Allah ka tsare mu. Malam ya ci gaba da ka mana hadisi yake cewa an Abi Abdullahi Huzaifata bin al-Yamani radiyallahu anhuma, daga baban Abdullahi Huzaifa dan Yamani, Allah ya kara masa yarda, kale ya ce sallaitu ma annabi sallallahu alaihi wa sallama zata lailatin, mun yi sallah wani dare tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi. Faftaha al-baqara, sai ma'ana bayan ya buɗe sallar ya karanta Fatiha, sai ya buɗe karatun sura da suratul Baqara. Fa qultu yarkau inda al-mi'a, sai na yi tunanin idan ya aya 100 zai yi ruku'u. Ai ina summa mada, sai manzo Allah ya wuce aya 100 nan. Fa qultu yusalli biha fi rak'atin, sai na yi tunanin a'a, watakila idan ya kai aya, idan ya kai ƙarshen surar zai yi ruku'u. Famada, ai sai manzon Allah ya wuce ya shiga wata surar. Fa qultu yarka'u biha, sai na yi tunanin ko zai yi ruku'u da ita. Summa ftataha an-nisaa, sai ya buɗe suratul Nisa, ya fara karanta suratul Nisa. Faqara'aha, ya karanta ta. Summa iftataha Ala Imrana, sannan ya buɗe suratu Ali Imran. Faqara'aha, ita ma ya karance ta. Kaga a nan gurin an fara kawo ya karanta suratul Nisa, sannan ya karanta suratul Baqara. Malaman mazhabar Hanbaliya da malaman mazhabar Hanafiya sun tafi akan cewar babu laifi ko a cikin farilla ko nafila mutum zai iya haka. Ma'ana ka karanta a raka'a farko ka karanta surar ƙasa, raka'a ta biyu ka karanta surar sama, kamar ka karanta suratul Nasi a raka'ar farko, raka'a ta biyu karanta suratul Falaq. Hanbaliya da Hanafiya sun tafi akan babu laifi, amma mazhaban mu ta Malikiya da wasu daga cikin malaman mazhabar Shafi'iyya suna ganin kuskure ne, makaruhi ne, ba a san haka. Ka karanta Qur'ani bisa tartil, sura bayan sura, ka faro daga sama har ƙasa. In ka karanta kamar qul huwallahu, to sai ka karanta Falaki, in ka karanta Falaki sai ka karanta Nasi. Suka ce an karanta Nasi sannan ka dawo raka'a ta biyu karanta Falaki. Don haka mu dai a mazhaban mu ta Malikiya da wasu daga cikin malaman Shafi'iyya wannan shine fatawarsu. So manzon Allah sallama sai ya haka, yaqra'u mutarassilan, faqra'aha, sai karanta ta, yaqra'u mutarassilan, yana karanta ta daki daki. Idan marra bi ayatin fiha tasbihun sabbaha, idan ya wato ainihin wuce ta wata aya da aka yi wato ainihin tasbihi, sai na Rasulullahi ya tsaya ya tasbihi. Wa idza marra bi su'alin sa'ala, idan ya wuce ta wani guri da za a tsaya a roƙi Allah, Gafara ko a roƙi Allah ni'ima, to sai manzo Allah ya tsaya ya roƙo. Wa idza marra bi ta'awudhin ta'awwaza, idan manzo Allah ya tsaya ta gurin da za a nemi tsari, to manzo Allah zai tsaya sai ya nemi tsari. Summa raka'a, sannan sai manzo Allah ya ruku. Faja'ala yaqulu subhana rabbiyal azim, sai da ya ruku sai yake faɗin wato ainihin subhana rabbiyal azim, tsarki ya tabbata ga Ubangiji mai girma. Fa kana ruku'uhu nahwan min qiyamihi, ya ce ruku'un manzon Allah ya kusan wato ainihin daidai da tsewarsa, ma'ana da ruku'un da tsewar ba su da bambanci. Shi sa muka koma ɗayan wancan hadisi da manzon Allah yake ce mana sallallahu alaihi wasallama, yake cewa idan mutum zai yi sallah da mutane to ya duba a bayansa akwai mai rauni, a bayansa akwai tsofaffi, a bayansa akwai mai buƙata. Amma idan zai yi sallah shi shi kadai, to falyusalli ma sha, sai ya sallah yanda ya ga dama, ya tsawaita ta yanda ya ga dama. Amma da yawa zaka ga yanzu limamai suna tsawaitawa sallah, ana so a takaita, daga a takaita akwai ƙananan yara, amma za ga liman ya dage zuba kira'a yake, shi ba ruwansa da wayannan mabukata. Wannan kuma kuskure ne, ba gwanancewa bace, ba kwarancewa bace. Kwarancewa da gwanancewa shine bin umarnin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Domin wani idan ka tsaya ya ji ma karatun yayi yawa, hankalinsa zai fita daga cikin sallar, sai ya koma ina? Sai ya koma tunanin abin da ya baro shi da gurin nan. Ma'ana wani yana can yana uzuri ne, dama ya ji an kira sallar ya katse ya taho, to kai kuma liman ka tsawaita, kaga ba daɗi, ba amfanin haka. Abin da ake so ka takaita, ka takaita. Idan ka takaita saboda tsofaffi da ƙananun yara da kuma masu buƙata. Wani shagonsa ya rufe ya fito ya taho sallah, ka raba masa hankali, ka ja doguwar sura, zai yi ta tunanin kwastomomi sun zo, kaga ba sallah. Don haka limamai, kamar yadda annabi ya umarni a wancan hadisi, su taƙaice sallarsu. Amma in kai kadai za ka yi, ka raba ƙur'anin ma gida gida, izu izu goma goma, kai kadai ka karance duk tsayawa ɗaya kai izu 10, kai ka jiyo, ba wanda zai ce ma dan me, kai kadai ne, ka je kai ta yi. Amma ba daidai ba ne ka tara jama'a a bayanka ka tsawaita musu sallah. Wannan shine abin da sai na Rasulullahi ya koyar da mu. Bayan haka yake cewa sami Allahu liman hamidahu, qala thumma qala sami Allahu liman hamidahu, sannan ya ce sai na Rasulullahi ya ce sami Allahu, Allah ya ji, liman hamidahu, ga wannan wanda ya gode masa. Rabbana lakal hamdu, rabbana, Ubangiji na, lakal hamdu, gare ka muke godiya. Sun maqama qiyaman tawilan, sannan bayan manzon Allah ya dago daga ruku'u sai ya tsaya tsayawa mai tsayi, qariban mimma raka'a, wacce ta kusa da ruku'unsa. Ma'ana dadewar da yayi a tsayawa ta bayan ruku'u ta kusa yin daidai da dadewar da yayi a cikin ruku'unsa sallallahu alaihi wasallam. Summa sajada, sannan manzon Allah ya sujudi, faqala, sai manzon Allah ya ce subhana rabbiyal a'la, tsarki ya tabbata ga Ubangiji maɗaukaki. Fakana sujudihi qariban min qiyamihi. Malam ya ce tsewar sujudin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kusa da tsayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ba shaf shaf yake yi ya gama ba, a'a, yana yi ne daki daki kamar sallar tsofaffi, ma'ana a hankali a hankali. Kaga wannan shine siffar mai qiyamul layli. Eh, qiyamul layli yanda kaga dama zaka yi. Wani lokaci wani ya taba samun mu ana qiyamul layli, sai yake complain, yake cewa ana wai dadewa da yawa. Sai ake gaya masa, ai baka ji ba ma aka ce qiyamul layli tsayawar dare, ai ana nufin a tsaya masha, ba lalle ba ne, ba a tilasa ba, ba ce lalle sai ka fito ba ita qiyamul layli. Kuma idan zaka yi a masallaci da jama'a kamar da azumi, sai yanda liman yi wannan dama ba a ce dole kowa sai ya fito ba. A'a, mai kwari mai ƙarfi shine wanda zai fito ya tsaya tare da liman. Eh, ba a ce nan kuma sai yanda liman yayi da kai. Sannan kuma in kai kadai ne, kai ma sai ka je kai yanda ka ga dama. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. An Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, Daga Ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yake cewa sallaita ma annabi sallallahu alaihi wa sallama lailata, na yi sallah tare da ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi wani dare. Fa tala qiyamahu qiyama, sai ya tsawaita tsayuwarsa, hatta hammamta bi amrin su'in, har na yi nufin aikata mummunan abu. Kila wa ma hammamta bihi? Aka tambaye shi, me kai nufin aikatawa? Qala hammamtu an ajlisa wa ada'ahu, ya ce na yi tunanin in zauna in ƙyale manzon Allah ya ci gaba da sallarsa, shine mummunan abin da yayi nufin aikatawa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. An Anas radiyallahu an, daga Anas Allah ya kara masa yadda, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, daga ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi, kale ya ce yattabi'ul mayyita salasa, abubuwa guda uku suna bin mamaci: ahluhu, ‘yan uwansa, ma'ana ahalinsa, wa maluhu, da dukiyarsa, wa amaluhu, da aikinsa. Fayarji'u sinani wa yabqa ma'ahu wahidan, abubuwa guda biyu sai su dawo, sai guda ɗaya ya rage a tare da shi. Yattabi'ahu ahluhu wa maluhu wa amaluhu, za a tafi wato raka shi da dukiyarsa da wato ‘yan uwansa da kuma aikinsa. Fayarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu, sai wato ainihin dukiyarsa da ‘yan uwansa su dawo, sai aikinsa ya tsaya ya dinga ya kasance tare da shi. Shi sa manzon Allah a cikin wani hadisi yake gaya mana: idza mata ibn adama in qatawa amaluhu illa min salas. Idan dan adam ya mutu, abubuwa guda uku duk ayyukansa suna yankewa, amma abubuwa guda uku su suke ragewa. Menene da menene? Ma'aikin Allah ya ce na farko wato waladun salih, ɗa na gari. Ka haifi ɗa ɗan arziki, ɗan kirki, ɗan mutunci, ka ba shi tarbiyya, to sai yake maka addu'a bayan ka mutu. Sannan abu na biyu sai ilimi da ka karantar da shi, ka karantar da al'umma, kai ta karantar da su, suka ci gaba da aiki da wannan ilimi suna amfana da shi, to wannan shi ma ba zai yanke ba. Sannan abu na uku sai sadaqatul jariya. Sadaqatul jariya shine kamar ka gina islamiyya, ko ka sai littattafai na addini ka raba a yi karatu, ko ka haka burtsatse, ko kuma gina masallaci, ko ɗaukan ɗawainiya irin abubuwa dai na addini, ka ɗau nauyin wani abu na wato ainihin da zai amfani musulmi. Wannan kayi sadakatun jariya, sadaka mai gudana. Kaga a duk abubuwa guda ukun nan zaka ga cikin ikon Allah malamai sun haɗa su. Zaka ga cikin ikon Allah, Allah madaukakin sarki yakan hore wa malamai sadaqatul jariya ta hanyar littattafai. Kaga mutum ya mutu ya bar tarin littattafai, a ci gaba da karantarwa ana karatu da shi. Kaga wannan me sadaqatul jariya ce. Abu na biyu da malami yana haifa yara, bayan ya haifi yara ya ba su tarbiya, ba ma wannan ba, ba ma nasa ba, na wasu ma yakan ba su tarbiya kuma su ci gaba da yi masa addu'a. Kaga abu na biyu kenan. Abu na uku ga malami, idan ya karantar da al'umma, ka karantar, so baka san iya inda karantar wannan za ta tsaya ba. Yanzu wannan ya zo daga can, wancan ya zo daga can, duk ka karantar da su, kuma kowanne ya tafi ya je shi ma yana karantarwa. Kaga me malami ya haɗa wa'annan abubuwa uku. Amma kaga kamata ya ce masu kuɗi ma su daure da irin wannan abubuwa na sadaqatu jariya da sauran abubuwa wanda yake na alkhairi, wanda za a ci mutum zai mora bayan rayuwarsa. So lokacin da ka mutu, ‘yan uwanka da dukiyarka da aikinka ne za su bi ka, amma sai abubuwan nan guda biyu, ‘yan uwanka da dukiyarka, a dawo a fara rigima akan abin da ka tara, a fara rigima akan abin da ka riga ka yi wahala, kuma wanda kai za a tambaya a kansa, ba su za a tambaya akan wannan abun ba. Malam ya ci gaba da nuna mana wannan hadisi, yana so ya sanar da mu mu tsaya mu yi aikin alkhairi. Zaka ga duk wani mutum za a dinga bujuro masa da sallarsa a cikin kabari, za a dinga bujuro musulunci ya zo da shi, za a tambaye ka wane ne Ubangijinka. Sannan abu na biyu da za a tambaye ka a cikin kabari shine ma za yuqalu fi hadha ar-rajul alladhi yusafikum, me zaka ce game da wannan mutumin da aka aiko shi cikin ku? Wane ne? Shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan mumini ne mutum, ai sai ya fara maganganu Na girma na daraja akan sayyidina Rasulullahi. Amma idan mutum fasiki ne, azzalimi ne, shaqiqi ne, sai ya ce bai sani ba, sai jikinsa kuma ya gaya mai. Amma mumini idan ya gama faɗe sai ya ce to yi bacci, irin bacci na ango da amarya, bacci wato mai daɗin gaske, haka mutum zai kasance. So don haka mu aikata ayyukan alkhairi, mu yi ayyuka nagari. Wannan shine dama abin da yake mana nuni a cikin wannan wato ainihin hadisi, dagewa da ayyuka, domin duk abin da ka tara na 'ya'ya da 'yan uwa a duniya ake barinsu, duk abin da ka tara na dukiya da gidaje da motoci a duniya ake barinsu. Abin da zai bi ka, sallar ka, azumin ka, sadakarka, karatun ƙur'aninka, istighfarinka, salati ga sayyidina rasulillahinka, wannan su ne abubuwan da za su bi ka cikin kabarinka su kuma cece ka ranar gobe alkiyama. Bayan haka, muttafaqun alai, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. An Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, daga dan Mas'udin Allah ya yarda da shi yake cewa, qala annabi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'alihi wan naru mislu zalika. Ma'aikin Allah ya ce aljanna da kuke ganinta, wato aqrabu ila ahadikum, tafi kusa da ɗayan ku, min shiraki na alihi, sama da kusancin da kake da shi da hancin takalminka ko igiyar takalminka. Haka wuta ma ta fi kusa da kai, kamar yadda Allah ya ba mu misalin cewar wa nahnu aqrabu ilaykum min hablil warid. Allah ya ce mu muka fi kusa da ku akan wannan igiyar wuyan taku, wannan igiya, wannan jijiyar wuya. Allah ya ce mun fi ku kusanci da ita. Kaga dai a jikinka take, amma Allah ya ce ya fi ku kusanci da ita. To haka manzo Allah ya ce wuta da aljanna sun fi kusa gare ku sama da hancin takalminku ko igiyar takalminku. To kaga me mutum zai ce akan wannan? Ma'ana abin da ake so, ana so a nuna maka ka yi aikin alkhairi, ka yi aiki nagari, aikin da zai shiryar da kai zuwa ga samun wannan kusaci ga aljanna in kai aiki nagari. Haka in ka yi aikin sharri, to ba abu ne mai nisa ba ka samu kusanci da wutar jahannama, wa iyazun billahi. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Dan haka wannan shine rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. An Abi Firasi Rabi'atu bin Ka'ab al-Aslami khadim Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, daga Abi Firas, baban Firas, Rabi' bin Ka'ab al-Aslami, wato wannan bawan Allah dan aikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa wa min ahli sif, kuma yana daga cikin ahli siffa, ma'ana waɗanda suke zama a masallaci suke taskance kansu kawai da ambaton Allah, su ne ahli suffa, wanda Allah ya aiko da gaisuwa a gaishe su, wanda daga shi ne malamai wasu na ta'arifi suke cewa malaman sufanci sun samo ainihi daga irin wannan aiki na taskance kai zuwa ga ambaton Allah kaɗai, tazkiyatun nafsi, ma'ana tsarkake ruhi. Don haka wannan shi ne duk dai da maganganun malamai, wanda idan ka je cikin Ihya'u Ulumuddini na al-Imam Abu Hamid al-Ghazali zaka samu wannan bayani da sauransu. To amma a nan gurin malai ce yana ɗaya daga cikin shi ma Ahlus sufa, Allah ya ƙara masa yarda, ƙara yake cewa kuntu abitu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, na kasance mun kwana tare da ma'aikin Allah, mun kwanta tare da ma'aikin Allah. Fatihi biwadu'i, sai na zo masa da abin alwalarsa, wa hajatihi, da kuma bukatarsa. Faƙala silni, sai manzo Allah ya ce tambaye ni. Fa qultu, sai na ce as'aluka murafaqataka fil jannati, ina roƙonka ya ma'aikin Allah in kasance maƙocinka a cikin aljanna. Faƙala, sai ma'aikin Allah ya ce awa gaira zalika, ko dai akwai watan wannan tambaya? Qultu, sai ya ce huwa zaka, ita ce dai kadai nake da ita. Ƙala, sai ya ce fa inni ala nafsika bi kasrati sujud, ka taimake ni da kanka da yawaita sujada. Ma'ana in kana so ka makotance na aljanna, ka wato ainihin yawaita sujada. To kaga yanzu waye zai ce ma wai in kai wani aiki za a kasance makocin annabi? Ga wanda suke wa annabi hidima ma, amma Allah ya ce masa sai ka yawaita sujada. Haka kawai mutum ya zo ya sharga maka wata ƙarya. Allah ka rufa mana asiri.
Don haka yake cewa rawa Muslim, Muslim ne rawaito wannan hadisi. An Abi Abdullahi wa yuqalu Abu Abdurrahman, ana ce masa Abu Abdurrahman. Sauban maula Rasulillahi sallallahu alaihi. Sauban shine wato bararren bawa na manzon Allah, ma'ana wanda aka yanta amma dai yana nan a gidan yana ci gaba da hidima. Kale yake cewa sami'tu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi yana cewa alayka bi kasratu sujudi lillahi, ina horanka da yawaita sujada ga Allah, fa innaka lan tasjuda lillahi sajadatan illa rafa'aka Allahu biha darajatan. Ba za ka yi sujada ga Allah ba face Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka maka darajarka, wa hatta anka biha khati'atan, kuma Allah ya wato ainihin share maka kusakuranka, tafiyar maka da zunubanka. Wannan shine wa ma'ana yawaita sujada da tsawaita sujada idan kana yin sallah ta nafila. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. An Abi Safwan Abdullah ibn Busr al-Aslami radiyallahu anhu qala, daga wannan bawan Allah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, khairun nasi man tsala umruhu wa hasuna amalu. Mafi alkhairun mutane shine mutumin da ya wato ainihin rayuwarsa ta yi tsayi, bayan rayuwarsa ta yi tsayi kuma ya aikin alkhairi. Amma za ka ga da yawa tsofaffin banza yanzu a ga dattijai a filin karta suna yin caca, suna yin abubuwa na banza da na wofi. Kaga wannan mai rayuwarsa tirce ala wadai da wannan rayuwa tasa. Amma manzo Allah ya ce mafi alkhairun dattijo wanda rayuwarsa ta tsawaita bayan ta yi tsayi kuma ya aikin alkhairi. Amma za ka ga yanzu mafiya yawa wai lokacin da mutum yake tsufa sannan da yake lalacewa. Madadin a ce lokacin da kake tsufa sannan za ka tattara inaka inaka ka tafi fadar Allah, amma sai ga sabanin haka. Don haka manzo Allah ya ce khairun nasi man tsala umruhu wa hasuna amalu. Mafi alkhairun mutane shine wanda rayuwarsa ta yi tsayi kuma ya kyautata ayyukansa, yayi ayyukan alkhairi, yayi ayyukan kirki, yayi ayyukan a zo a gani. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mala ya ce rawahu Turmudi, Imam Turmudi ya rawaito wannan hadisi, wa qala hadisun hasan, ya ce hadisi ne mai kyau. Yace yake cewa Busra bi dhammil ba'i wa bi sin al muhmala. Wancan wato ainihin shi marawaicin hadisin kenan da aka ce bin Busra al-Aslami. Allah ya sa mu dace. An Anas radiyallahu anhu qala, daga Anas Allah ya kara masa yadda yake cewa ghaba ammi Anas bin Nadari, wato baffana ko kawuna Anas dan Nadar radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, an qitali Badr, wato bai samu halartar yaƙin Badar ba. Faqala ya Rasulillahi, sai shi wannan Anas dan Nadar yake cewa ya ma'aikin Allah, gibtu an awwali qitalin qatalatal mushrikina, ya ce ya ma'aikin Allah, ban samu halartar yaƙin farko da ka yaki mushrikai ba. La'inillahu ashhadani qitalal mushrikina la yuriyanna Allah ma asna'u. Yake cewa idan Allah madaukakin sarki ya raya ya kai mu lokacin da za a ƙara yaƙar mushrikai, to ya ce na rantse da Allah zan yi abin da Allah madaukakin sarki zai gani. Ma'ana Allah madaukakin sarki wato zai yaba da wannan aikin da zan yi. Falamma kana yawmi Uhud, yayin da ya kasance ranar yaƙin Uhud, in kashafa almuslimuna, sai musulmai suka dare bayan sun saba umarnin manzon Allah, musamman na kan dutse da ya ce musu kar su sako, ko mun yi nasara ko an yi nasara a kanmu. Amma sai musulmai da gardama da suka ga wato ainihin mushrikai sun fara guduwa, sai suka fara sakkowa suna ɗiban ganima. Aiko sai mushrikai suka shammaci musulmai suka kewayo ta bayan dutse, aiko suka cin musu. To a nan ne shedan isa mu damar yada wani jita-jitansa da ya saba, ya dinga yada yana qatala Muhammadun, qatala Muhammadun, wai an kashe Annabi Muhammad, an kashe Annabi Muhammad. Na ai sai duk wasu manya-manyan sahabbai da ake ji da su sai suka dare suka gudu. Waye zai zauna? To an kashe manzon Allah. Ai Sai wannan Anas ɗan Nadar, Allah ya ƙara masa yarda, ya taho sai ya ga Sayyidina Umaru, Allah ya ƙara musu yarda, yake tambaye su, me kuke a nan gurin? Sai suke cewa ina, ai an kashe Muhammadu, an kashe Sayyidina Rasulullahi, an kashe manzon Allah. Shikenan sai ce, to me amfanin rayuwarmu? Menene fa'idar rayuwarmu an kashe manzon Allah? To mu me a duniya? Yace to shikenan mu je. Ai malam ya ci gaba da cewa lokacin da ya je ya shiga ana gwabzawa, ana fafatawa da shi a wannan guri yayin shahada. Shi Anas dan Nadar kaga dama yayi alƙawari, bayan alƙawarin da yayi to gashi ya cika. To za mu ji me hadisin yake nuna mana. Faqala Allahumma atadhir ilayka mimma sana'a haula, sai ke cewa ya Ubangiji, ina neman afuwa ga abin da waɗannan mutanen suka aikata, ma'ana sahabbai da suka gudu suka bar manzan Allah, suke ci suka yadda da jita-jitan an kashe manzan Allah, yani ashabu, yana nufin wato sahabbai. Wa abra'u ilayka mimma sana'a, ina wato barranta, ba ruwana da abin da waɗannan suka aikata, ya anil mushrikina, ma'ana mushrikai. Summa taqaddama fastaqbalahu Sa'ad bin Mu'adh, aiko sai ga wato Sa'ad dan Mu'adh ya gabato ya zo. Faƙala ya Sa'ad bin Mu'adh, aljannatu wa rabbin Nadar. Sai manzo Allah yake cewa ya Sa'ad dan Mu'adh, na rantse da ubangijin Nadar, inni ajidu riha min duri Uhud. Yace na rantse da Allah, ya kai Sa'ad dan Mu'adh, ina jin kanshin aljanna a bayan dutsen nan na Uhud. Sallallahu alaihi wa sallama. Qala Sa'ad, sai Sa'ad ya ce famastadatu ya Rasulillahi ma sana. Yace ya ma'aikin Allah, ba zan iya aikata irin abin da ya aikata ba. Ƙala Anas, sai Anas ya ce fa wajadna bihi bid'an wa samanina darbatan bisayfi. Ai sai da muka samu shi Anas dan Nadar, ko da aka kashe shi sai da muka samu wato duka, ma'ana bugu da wuka ya kai wato 80, sara kawai da takobi ya kai sara 80, au da'anatan biromi, ko kuma suka da mashi, aw rumyatun bisahami, ko kuma harbi kawai da kibiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan sahabi fa dama yayi alƙawari ya ce sai na nuna wa Allah abin da zan yi. To gashi ga irin abin da wato ainihin kwaye aiko. Bayan haka ya ce wa wajadnahu qad qutila, haqiqa muka same shi an kashe shi. Wa masala bihi al-mushrikuna fama arafahu adun illa ukhtahu bi banani. Sai yake cewa mun same shi mushrikai sun yi masa wato ainihin kaca-kaca, sun yayyanka shi. Abinda manzon Allah ya hana a filin yaƙi, kawai in ka kashe mutum shi kenan, kar ka ce sai kai masa irin kamar ka yayyanka shi ɗin nan, ka daddatsa, bayan ka daddatsa, wannan manzon Allah ya hana wannan. Alhamdulillah, kawai in ka kashe mutum shi kenan, ko in ka soke shi sukan mutuwa shi kenan, amma kar ka tsaya wai ka gididdiba shi, manzon Allah ya hana. Amma suka yi wa Anas dan Nadar haka, ya ce ba mu iya gane shi ba, babu wanda ya gane shi sai wato ainihin ‘yar uwarsa, ita ce Rabi'a, ita ce kaɗai ta iya gane shi, ita ma da hannunsa, tafin hannunsa ko ‘yan yatsunsa, da nan ta iya gane shi. Ƙala Anas, Anas ya ce kunna nara, ai kai muna gani ma, auna zunna anna hadhihi al-ayata nazalat fihi wa fi ashbahihi. Yace muna ganin wannan aya, ai muna zaton ma ta sauka ne a kansa da makamanta irinsa. Ita ce wannan aya, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai. Minal mu'minina, daga cikin mu'minai, minal mu'minina rijalun, daga cikin mu'minai akwai wasu mazaje, sadaqu ma ahadullah, suna gazgata, suna cika alƙawuran da suka yi tsakaninsu da Allah. Wannan Anas dan Nadar din shine manzon Allah ya kawo mana maganarsa, cewa wanda hadisin da Bukhari ya rawaito daga Anas, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa su ne irinsu ne wanda kamar misalin lokacin da abin da ya faru tsakanin ‘yar uwarsa, ita ce Rabi'a ɗin kenan. Ita Rabi'ata, Allah ya ƙara mata yarda, sai ta yi wato ainihin laifin da za a yi mata hukunci. Sai shi Anas ɗan Nadar yake cewa ya Rasulullahi, La wallazi ba'asaka bil haqqi la takhsiru saniyataha. Ita malamai suka ce a wannan hadisi sun yi ta cire wata haƙuri ko wani abu makamancin haka, za a zo kaga za a yi mata haddi na kisasi, za a yi mata daidai abin da ta yi. Shikenan sai Anas ɗan Nadar yake cewa ai ba za a yi mata wannan hukunci ba. Ya rantse da Allah fa akan cewar ba za a yi mata wannan hukunci ba. Ai ko shikenan sai manzo Allah yake cewa ya Anas, kitaballahi alqisas fardun qawl. Sai yake cewa Anas, ya ce kitaballahi fa, littafin Allah fa shine ya saukar da wannan zancen kisasi kuma wajibi ne ga mutane. Ai Anas dan Nadar ya dage ya ce ba za a yi ba, kuma ya rantse akan ma ba za a yi ba din. Shine sai manzon Allah yake cewa inna min ibadullahi man law aqsama ala allahi la abarra. Yake cewa hakika a cikin mutane akwai mutanen da idan suka rantse da Allah akan ba za a yi abu ba ko sai an yi, Allah yana kuɓutar da rantsuwarsu. To su ne su Anas dan Nadar. Misali yanzu irin waɗannan bayan Allah su ce, kaga dai yanzu ba damuna bace, mun fita daga damuna tuni, muna cikin kaka da lokacin da za mu shiga sanyi da sauransu. Ya buɗe baki ya ce ya rantse da Allah yanzu nan sai an yi ruwa da ƙanƙara, to wallahi sai an yi, sai Allah ya kuɓutar da rantsuwan nan. To su ne su Anas ɗan Nadar, saboda me? Bayin Allah ne a cikin sahabban manzon Allah. Su ne minal mu'minina rijalu sadaqu ma ahadullah alaihi. Gashi nan kana gani, kuna gani, yayi wa Allah alƙawari kuma ya cika, an kashe shi a filin daga. Na'am.
Shi yaƙin Badar shine na farko kenan.
Yaƙin Badar shine yaƙi, babban yaƙi na farko da shi kuma da shine addinin musulunci ya yaɗu a ko'ina, da shine kuma musulunci ya samu izza. Yaƙi na biyu shine na Uhudu, wanda a nan ne mushrikai suka rama abin da musulmai suka yi musu a Badar. A Badar musulmai sun kori mushrikai, an kuma an kama mutum 70, an kashe manya 70, wasu sun gudu. To suka rama a Uhudu, wanda a Uhudun za mu ware rana mu zo mu tarihin Uhudun kawai, saboda abin da ya faru da abin da manzo Allah ya musu umarni da ma duk abin da ya faru, da a lokacin da sahabbai mata suka fito suka dinga nuna jarumta, suka ɗauki takubba suka ce to me amfanin rayuwarsu tunda an kashe manzon Allah. A yaƙin Uhud ne manzon Allah ya dinga yake cewa ana nabiyyul la kadhib wa ana bin Abdul Muttalib, yake cewa ni annabi ne ba ƙarya ba, kuma ni ɗan gidan Abdul Muttalib ne ba ƙarya ba. Yana yin wannan, yana yin wannan, sallallahu alaihi. Duk wani jarumi da kake ji a cikin sahabbai ranar Uhud bayan manzon Allah ya koma ya laɓe ranar Uhud, duk wani jarumi da ka sani wani sai na to dama sai na Umar an gudu. Su wa yake wani zancen dama lokacin Khalid bin Walid bai musulunta ba, kuma shi ma ya zo da rundunarsa a wannan yaƙi na Uhudu domin ya yaƙi a musulunci, amma bayan nan ya musulunta. To irin waɗannan abubuwa da suka faru, insha Allah za mu ware rana da za mu zo kawai mu lakca akan wannan insha Allah. To bayan wannan malam yake gaya mana qauluhu la yuriyanna Allah, faɗinsa da yake cewa ai zai nuna wa Allah, ma'ana zai yi bajinta. Ruya bi dhammil ya'i, an rawaito da wato ainihin ra'un din an mata damma, ma'ana la yuru yanna, ma'ana da damma kenan. Bi dhammil ya'i da yi wa ya'un din damma, wa kasarar ra'i da kuma yi wa ra'un din kasara. Ai la yuzhiranna Allah zalika linnas, ai dan wato ainihin dan Allah ya bayyana hakan ga mutane. Wa ruya bi fatayhuma, kuma an rawaito duka da fata, wa ma'ana zahara, ma'anarsa shine bayyana. Wallahu a'lam, Allah shi ya barwa kansa. An Abi Mas'udin Uqbah bin, kaga wannan ba yayi bajinta. Kaga ba an ce tsakanin suka da takubba da mashi da kibiyoyi an lissafa guda 80, guda 80 aka lissafa a jikinsa. Amma mu yanzu wai sanyi sai ya hana mu fitowa sallah asuba kadai ko in sallah isha. Da manzo Allah ya ce ba za ka gane munafiki ba sai a sallah asuba da isha. Wanda yake fitowa sallah isha da asuba to ba munafiki ba ne. Saboda a lokacin manzon Allah babu fitila, Munafikai za su yi ma mun fito ba za a gan mu ba, to don haka ba za mu fito ba. In kuma da safe ne a zahar, la'asar, magariba za su fito saboda za a gan su sun zo. Allah ya samu dace. Mala ya ci gaba da cewa an Abi Mas'udin Uqbatu bin Amr al-Ansari al-Badri radiyallahu anhu, daga wannan Abi Mas'ud Uqba dan Amru al-Ansari kuma al-Badri, Allah ya kara masa yadda, yake cewa lamma nazalat ayatu sadaqati, lokacin da ayat sadaka ta sauka, kunna nuhamilu ala zuhurina, mun kasance muna ɗauka a bayan mu. Faja'a rajulun fatasaddaqa bi shay'in kaseerin, sai wani mutum ya zo da abu na sadaka da yawa. Faqalu muri'in, sai wasu mutane munafukai daga cikin munafukai sai ai muri'in, ai riya yake, ba dan Allah ya kawo wannan sadakan ba. Kasan dan adam duk abin da za ka yi sai an gwale ka. Waja'a rajulun akarun fatasaddaqa bi sa'in, sai wasu zo kuma da sa'i, su ba su da ikon yi da yawa, sai su zo da sa'i. Faƙalu, sai su ce inna Allaha la ghaniyun anis sa'i haza, sai su ce to Allah ya wadatu ga barin wannan sa'in da ya kawo. Allah me zai da sa'insa? Me yawa ya kawo an ce riyayi, me ɗan kaɗan ya kawo an ce kuma shi me Allah zai da sa'in me ɗan kaɗan ɗin nasa. To haka munafukai suke, duk inda munafiki yake haka yake. Allah ya samu dace. Fa nazalat, sai ayan nan ta sauka, alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati walladhina la yajiduna illa juhdahum. Allah yake cewa alladhina yalmizuna almutawwi'ina, waɗannan waɗanda suke gulmar, suke yin izgili da munafincin waɗanda suka yi imani da Allah, suke neman lada da gaske, min almu'minina, daga mu'minai, fi sadaqati, wajen yin sadaka, wallazina la yajiduna, da waɗanda ma ba su samu ba, illa juhudhum, sai iya abin da suka yi ƙoƙari dan kaɗan. To wannan kenan, Allah madaukakin sarki ya gargaɗe su. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ya rawaito. Kaga fa masu yawa sun kawo an ce riyas kai, yan kaɗan sun kawo an ce to ya za a yi. Shi sa wani mawaki yake cewa ɗan adam mai wuyar gane hali, in an yi dare ya ce an yi dare, in an yi rana ya ce an yi rana, in an yi ruwa ya ce an yi ruwa, in an yi zafi ya ce an yi zafi, in an yi sanyi ya ce an yi sanyi. Ɗan adam mai wuyar gane hali, shi ba wanda zai iya masa sai Allah. Wani ɗan adam ɗin man Allah ya masa ma ba zai ca zai ma shi ba a yi masa ba, bai ba a yi daidai ba. Ɗan adam kenan. Eh, Allah ya sa mu dace. A yake cewa wa nuhamil bi dammin nuni, da aka yi wa nunun din damma, wa bil ha'il muhmala, da kuma ha'un din, ma'ana asabe, ay yahmilu ahaduna ala zahrihi bil ujra wa yatasaddaqu biha. Mutum zai ɗauko dan lada ya kawo sadaka gaba ɗayan wannan abun a bayansa. Haka suka dinga yi. Amma yanzu za ga ba ma yin sadaka, sadaka ba ma yi, mun yi karanci wajen taimakon yan uwanmu da sadaka ta kuɗi da abinci, bayan abinci da taimakawa da sutura da sauran abubuwa, irin waɗanda suke cikin halin ibtila'i da bala'i, da irin wanda suka haɗu da ambaliyar ruwa, da irin abubuwa da ga sunan kala-kala daban-daban, waɗanda kana ji ka san mutane suna cikin buƙatar taimako. Allah ka samu dace. An Sa'id bin Abdul Aziz an Rabi'a bin Yazid an Abi Idris al-Khawlani an Abi Zarr Jundub bin Junada radiyallahu an, Allah ya ƙara masa yadda, annabi sallallahu alaihi wa sallama, daga ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, fi ma yarwi an rabbihi tabaraka wa ta'ala annahu qala, cikin abin da aka rawaito daga Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, hakika na haramta zalunci a kankin kaina, waja'altahu bainakum muharrama, sannan na sanya shi a tsakaninku haramun ne, fala tuzalimu, kada ku yi zalunci, haramun ne zalunci. Ya ibadi, kaga Allah madaukakin sarki ya haramta zalunci a kankin kansa, a tsakanin mu haramun, kada mi zalunci, kada mi zalunci. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum dallun, dukkaninku batattu ne, illa man hadaitahu, sai wanda na shiryar da shi. Fastashhiduni ahadikum, ku nemi in shiryar da ku, zan shiryar da ku. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum ja'i'un, dukkaninku mai wata ne, illa man at'amtahu, sai wanda na ciyar da shi. Fastat'imuni at'imkum, Ku nemi in ciyar da ku, zan ciyar da ku. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum arin illa man kasautahu, dukkaninku matsaraita ne sai wanda na tufatar da shi. Fastaksuni aksukum, ku nemi tufatar da ku, zan tufatar da ku. Ya ibadi, ya ku bayina, innakum tukhtauna bil-laili wan-nahar, dukkaninku masu yin zunubi ne a dare da rana, a dare da yini. Wa ana aghfiru dhunuba jami'a, kuma ni nake gafarta zunubi ga baki ɗaya. Fastaghfiruni aghfir lakum, ku nemi in gafarta muku, zan gafarta muku. Ya ibadi, ya ku bayina, innakum lam tablughu darri fatadurruni, da za ku ce za ku riki cutar da Allah, ba za ku iya cutar da Allah ba. Walan tablughu naf'i fatanfa'uni, da za ku ce za ku iya amfanar da Allah, ba za ku taɓa iya amfanar da Allah ba. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalukum wa akhirukum, da a ce na farkonku da na ƙarshenku, wa insakum wa jinnakum, da mutanenku da aljanunku, kanu ala ataqi qalbi rajulin wahidin minkum, za su kasance da irin zuciyar mai taƙawa wanda ya fi kowa taƙawa daga cikinku, a ce an zama kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda shi ne ya fi kowa tun daga al'ummar farko da ta ƙarshe, shi ya fi kowa, zuciyarsa ita ce mafi tsarkin zuciyoyi, ita ta iya amsa bala a ranar da aka yi alastu bi rabbikum. Don haka Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan hadisi yake ce mana, na farkonku da na ƙarshenku su kasance a cikin irin zuciyar mutum ɗaya, to ma za da zalika fi mulki shay'an, hakan ba zai ƙara Allah da komai a cikin mulkinsa ba. Ma'ana dan kowa ya zama mumini, hakan ba zai daɗa Allah da komai ba. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalukum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da a ce na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku, kanu ala afjar qalbi rajulin wahidin minkum, da a ce za mu kasance gaba ɗaya tun daga mutanen farko da na ƙarshe su kasance a irin zuciyar Fir'auna, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Allah yake cewa, wato Allah Maɗaukakin sarki yake cewa da za su haɗu gaba ɗaya a irin zuciyar Fir'auna gabaki ɗaya, kowa ya zama fajiri, wato ya fajircewa Allah Maɗaukakin sarki. To Allah ya ce ma na ƙasa zalika min mulki shay'an, ba abin da zai rage komai a cikin mulkin Allah. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalukum wa akhirukum, da a ce na farkon ku da na ƙarshen ku, wa insakum wa jinnakum, alhamdulillah, da mutanen ku da aljanunku, qamu fi sa'idin wahidin, za su kasance a fili, katotan fili, fas'aluni, su yi ta roƙona, fa'aitu kulli insanin mas'alatahu, in ba wa kowa abin da ya roƙa. Ma na kasa zalika mimma indi illa kama yanqusul miqyatu idza udkhila al-bahr, ba abin da hakan zai rage mulki na da shi, in ma zai raga sai dai kamar misalin a samu allura a zira ta a cikin teku, a tsamo ta, ta rago wani abu daga kogin nan, babu abin da ta rago kogin nan da shi. To Allah ya ce kamar haka babu abin da za a rage mulkin Allah da shi. Don haka wannan kenan daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nuna mana, kowa ya roƙi abin da yake so kuma Allah ya bashi, hakan ba zai rage komai ba, zai rage Allah da komai ba. Ya ibadi, ya ku bayina, inna ma hiya amalukum uhsiha lakum, haƙiƙa ayyukanku ana kiyayewa, ana kiyaye su zuwa gare ku, ma'ana ana rubuta su, ana adana su. Summa uwafiyakum iyaha, sannan kuma a zo a saka makanta muku da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Faman wajada khairan falyahmidallah, wanda ya samar da alkhairi, ya kirkiri alkhairi, ya gode wa Allah. Wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsahu, wanda zai ya samar da sharri, ya samar da fitina, ya samar da masifa, ya samar da iskanci, to kada ya tuntuɓi kowa ran alkiyama sai kansa. Qala Sa'id, Sa'id yake cewa kana Abu Idris, Imam Abu Idris ya kasance idza haddasa bi hadha alhadisi jassa ala rukubatayhi, idan ya gama karanta wannan hadisi sai ya wato ainihin tsaya akan gwiwoyinsa. Rawahu Muslim, ma'ana ya kafe akan gwiwoyinsa, Saboda risina ga abin da Allah ya kawo mana a cikin wannan hadisi. Duk abin da kake nema a rayuwa Allah ya kawo shi a cikin nan. Ya rage ina ka nema gun Allah ko ka nema gurin wani Allah, kuma alhali ba za ka samu ba. Gurin Allah da ka bari shine gurin da za ka samu. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa duk abin da kake nema ka nema gurinsa. Rawa Muslim, ya Muslim ya rawaito. Wa rawaina an Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala, an rawaito daga Imam Ahmad dan Hanbal, Allah ya kara masa yadda, ya ce laysa li ahli Sham hadisun ashraf min hadha alhadith. Mutanen Sham ba su da wani hadisi mai girma da ya fice wannan, ba su da wani hadisi da suka fi so suke karantawa suke jin daɗin sa kamar wannan hadisi. Za mu dakata a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa ya zama na daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure na daga ƙarancin ilimi da tuntuɓan harshe, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana. Allah subhanahu wata'ala ya ji kan malaman mu ilmu wal qur'anu matanan wa tafsiran, Allah ya saka musu da gidan aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala zaɓe da yake tahowa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Dukkanin fitintunu da musibu da suke ciki, Allah ka katse mana su, Allah ka dakatar mana da su, Allah ka zaba mana shugabanni na gari masu ƙaunar mu, masu kishin mu, masu kishin addinin mu, ba waɗanda muke so ba, ya zul jalali wal ikram. Allah ya Ubangiji ka hori mana, ka kawo mana ƙarshen. Allahumma rabbana bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka.